Da za mu soma da sanar da ku cewa ƙasar Faransa ta sake bullowa da wani sabon makirci da nufin dagula al'amuran tsaro a cikin ƙasar Nijar. Ba ni na faɗa ba, gwamnatin ƙasar Nijar ce ta tabbatar da haka biyo bayan wani bincike da ta yi ta kuma gano makirce-makirce iri-iri waɗanda ƙasar ta Faransa take ƙoƙarin ƙullawa domin cutar da ƙasar Nijar. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan sharhi na musamman da Bizo Abubakar ya haɗa mana.
Wannan sabon makirci ya biyo ne bayan duk iya ƙoƙarin da karyar farautar ƙasar Faransa cewa da sai dai yawo ta yi domin dagula al'amuran ƙasar Nijar ba tare da ta ci nasara ba. Sannan ya biyo ne bayan iya zagon ƙasan da ƙasar Faransa ta yi ta hanyar ƙungiyoyi masu zaman kansu a nan Nijar da ƙungiyoyi na ƙasa da ƙasa domin kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasar nan ba tare da sun ci nasara ba. Haka zalika makircin ya biyo ne bayan irin yadda Faransa ta yi ta ƙoƙarin kutsawa a ƙarƙashin waɗansu ƙungiyoyi na fararen hula da kuma na ƙwadago domin kawo yamutsi da kuma rashin fahimta tsakankanin 'yan ƙasar Nijar, amma kash, ba tare da ta ci nasara ba. Haka zalika wannan sabon makirci ya biyo ne bayan iya ƙoƙarin da ƙasar Faransa ta yi na tura 'yan ta'adda su kai farmaki na bama-bamai akan bututun man nan na ƙasar Nijar saboda karya tattalin arzikin ƙasar Nijar. Shi ma a nan ƙasar Faransa ta faɗi warwas, bata ci nasara ba. Bayan haka wannan makirci dai har wa yau ya biyo ne bayan ƙoƙarin da ƙasar Faransa ta yi na ƙirƙiro da sabbin 'yan ta'adda masu suna Lakurawa waɗanda aka tura a tsakanin iyakar ƙasar Nijar da kuma ƙasar tarayyar Najeriya domin tada hankalin jama'a. A nan ma ƙasar Faransa ta sha kaye, bata ci nasara ba. To bayan dukkanin waɗannan makirce-makirce da wannan zagon ƙasa da kuma irin zamba cikin amincin da Faransa ta shirya na kawo ta da zamna tsaye, tashin hankali, hargitsi domin tarwatsa ƙasar Nijar. Shirye-shirye iri-iri waɗanda dama tun can shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasar Nijar, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, ya yi bayanin su dalla-dalla ɗaya bayan ɗaya a yayin da ya gudanar da wata tattaunawa ta musamman a kafofin yaɗa labarai na ƙasa na telebijyon Télé Sahel da kuma radio Muryar Sahel. Wannan tattaunawar, kamar da kuka sani, kun kalle ta tun a watan Disamban da ya gabata na shekara ta 2024. To bayan haka ne har ila yanzu ƙasar Faransa dai tana nan akan bakarta na neman hanya ko wata kusuha wacce za ta bi ta kawo ta da zamana tsaye a cikin ƙasar Nijar, yadda za ta yi ta tarwatsa wannan al'amari na sabon ginin ƙasar Nijar akan tafarki madaidaici, tafarki wanda yake mai ba Nijar damar tafiya akan cikakken 'yanci da kuma martaba saboda kyautata halin rayuwar al'ummar Nijar gabaki ɗaya. To Faransa ita ba ta kamnar ganin haka har abada. Shi yasa a wannan sabon makirci Faransa.